Lam uba la'anan, ba aiko ni mai la'ana ba, bu istu da'iyan wa rahmatan, aiko ni mai kira kuma rahama. Ina fatan a cikin tsatsansu Allah zai fidda wanda zai bauta wa Allah ɗaya. Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka shiri mutana, sani ne ba su ba, da sun sani ba za su yi haka ba. To kaga wannan rahama ce ta sa alaihi salatu wassalam. To daga cikin rahamarsa alaihi salatu wassalam akwai hana tsaurin ra'ayi a addini, shine gulu da taɗarrufi, ya hana wannan. Daga cikin abin da za mu gane annabarsa ya hana guluwi, yana cewa halakal mutanaddi'una, halakal mutanaddi'una, halakal mutanaddi'una, masu wuce gona da iri sun halaka, masu wuce gona da iri sun halaka, masu tsaurarawa sun halaka. Yanzu misali mutum a ce wani ya aikata laifi ya yi tuba, ya ce akwai tuba Allah ba zai karɓi tubansa ba, ga wannan ba daidai ba, ya tsaurara. To sai Usman dan Maz'un radiyallahu anhu, shi mutumin Makka ne, ya hijira zuwa Madina, shine wanda Annabi alaihi ya binne ɗansa Ibrahim al-Mu'azzam a kusa da shi. To shi da ya tashi da kishin ya kama shi da hamasa ta addini, sai ya zo ya ce ya Rasulullahi, sabai suna ji suka ce da Allah ya sa Annabi alaihi ya bashi, sabai suka ce dukkanin sai sun fuɗe kansu. Ya Rasulullah, uridu an aktasiya, ina so in fuɗe kaina. Sai ce ya Usman, hisa'u ummati as-sawmu, fuɗewa al'umma ta azumi kawai, je kake azumi ya isa. Shi za ce ma ashara shabab man istada minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu agaddu lil basari wa ahsanu lil farji fa man lam yastati fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu waja. Shi na da karya Garko sha'awa ce. To isa abinda al'umma ta take kai kenan. Sai ce ya Rasulullahi, uridu an atarahaba, ina son zama ruhubani wanda zai zama rabaran faza, ya zauna ba aure ba komai ya ta ibada. Sai ce ruhubani ya ta ummati, ruhubani ya ta ummati al-muksu fil masajid fi intizari salati. Ka je masallaci an yi kiran sallah, kafin ayi sallah azhar ka zauna kafin lokaci cika a yace wannan shine ne ruhubani ya ce al'ummata, ko azhar ko la'asar ko magriba ko isha, ba sai ka je kai wancan ba. Sai ce ya Rasulullahi, uridu an asiha, ina so in yi siyaha, in shiga dawa, in ta yawo na ganin hikimomin Ubangiji subhanahu ta'ala, in dinga shan ruwa dodane yanda raƙumi yake shan ruwa ko doki yake shan ruwa ya sa baki a ƙorama, haka zan dinga yi, in dinga cin ganyayyaki. Sai ya ce da shi siyahatu ummati fil gazwati wa fil hajji wal umra. Siyahar al'umma ta yaƙi ko kuma ka tafi haji ko ka tafi umra, shikenan. Kaga ya toshe wannan ƙofar. Sai ce ya Rasulullahi, urida an udallika zawjati. Sai ce ina so in saki matata. Sai ce alhijratu an tahjura ma nahallahu anhu, ka kaurace abin da Allah ya haramta shi kenan, wannan zaka ba ka raba da matarka ba. Sai ce ya Rasulullahi, uridu Allah a gashaha, tunda an hana na sake ta ban ƙara biyan buƙata da ita ba. Sai ce Usmanu, dan mutumin da ya sadu da iyali, idan Allah ya kaddara aka haifi ɗa a wannan, famatar waladu fi hayatihi aw ba'da mamatihi, dan ya mutu yana uban yana da rai ko bayan uban ya mutu, illa kana lahu farhatan wa qurrata aynin yawmal qiyama, yawmal qiyama. Sai ce in kuma ya kaddara an samu ciki ba, to a wannan saduwar Allah zai halicci gilmanin fil janna, sai ka je zaka tarar. Akan me to zaka rabu da ita? Kaga ya toshe wannan ƙofar. Alayhi salam sai ya ce da shi ya Rasulullahi, da ana akaruji an mali, dukiya ta kaf zan rabu da ita in haƙura. Sai ce da shi an tumfiƙa an ta'ula a halaka wa waladaka, ka ci da iyalinka, matanka da 'ya'yanka, sannan watun fiƙul fadla alal yatimi wa miskini khairul laka. Abin da ya rara an ka ci da iyali, to ka taimaki maraya, ka taimaki marashi, Shine yafi alheri gare ka, ka ce ka rabar gaba ɗaya ba.